Shi. Asirin Faransa da Amerika ya tonu a yanzu haka dai. Fashin bakin Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, inda ya mana jawabi daki-daki, dalla-dalla, ya magantu inda ya ce lallai yaƙi yanzu aka fara shi. Afirka ya kamata a farka, musamman ma al'ummar Jamhuriyar Nijar, mahukunta da ma farar hula, domin yanzu aka gwamnatin Jamhuriyar Benin ta ɗauki matakin harbe duk wanda zai shiga ko ya fita ta wannan gaɓar ruwan Isa da ke ƙasar Benin. Wannan kuma haɗi ne, duk haɗin rikici ne domin Benin ta Nijar su fara rigima. Amerika da ƙasar Faransa su yi amfani da wannan damar don cimma manufofinsu, musamman ma akan batun abin da ya shafi uranium da ke Jamhuriyar Nijar. Don haka dole al'umma mu farka daga barcin da muke yi, domin amfani suke da mahangar satellite don hango komai da komai a Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka domin cimma muradansu. Fashin baƙin siyasar Jamhuriyar Nijar dai daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka a yanzu haka dai ta gabata a cikin wannan tasha ta mai albarka, inda ya kwashe kimanin mintuna 22 yana zazzago mana bayani cikin ilimi da kuma mahanga ta siyasa akan abin da zai je ya zo a nan gaba. To ya kamata al'umma mu faɗaku kuma mu farka daga barcin da muke. Duk dai bayanin Alhaji Bubakar Musa Garba bai wuce jihadi ba ne don ganin al'ummar Jamhuriyar Nijar sun fita daga cikin halin da suke ciki da ma ƙasar ashen Afirka gaba ɗaya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani comment, liking tare da sharing duk ka iya mana domin amfanuwar al'umma. Haka zalika mai sauraro, idan kana da buƙatar amsar ka, ka jira a comment, za ka ji amsoshinka tare da Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce sai a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan shahi na Hausar mu TV, ko kuma waɗanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe waɗanda wasu lokaci zuwa lokaci muna hutowa muna ɗan tsokaci a game da abin da ya shahi siyasa ta cikin gida ko kuma ta waje. To insha Allahu yau zan yi magana a game da wannan al'amari wanda wannan takun saƙa da yake faruwa tsakanin Benin da Niger, saboda mun ga al'amarin ya yi kamari sosai, yanda ya kai gwamnatin Benin ta kai ga cewa 'yan Nijar ba za su shiga ba, ba za su fita ba ƙasar Benin, wanda suke shiga kamar ta cikin kwale-kwale, wanda suke bi ta Isa, gaba ta Isa su shigo Benin ko kuma su fita su tafi Nijar. To gwamnatin Benin ta ɗauki mataki, ta ce duk wanda ya bi wannan guri za su halbe shi. To kun gani kenan abin ya yi tsanani sosai, ya yi tsanani sosai. Kenan dole ne sai mun huto mun faɗakar kuma da matakan da ya kamata gwamnatin mu ta ɗauka a game da wannan al'amari wanda ke faruwa tsakaninmu da mu da Benin. Kamar yadda na muku bayani a can baya, tsokacin da na yi satin da ya gabata, na nuna muku cewa ita Benin kin da raɗin kanta ba ita bace take wannan abin. Waɗanda suke bayanta su ne Faranshi da Amurka. Babu wani kwana-kwana, babu wani ɓoye-ɓoye. Mun san su, mun san maƙiyanmu, mun san waɗanda suke ingiza ita Benin kin ta tsokani Nijar. Amma in ba don waɗannan gashi da suna su waɗannan ƙasashe na Turawa da suke bayan Benin ba, Benin ko ta sha kurɓu da zafi ba za ta taɓa ba cewa wai ta tsokani Nijar a bisa kan irin yadda a yanzu take yi, ba za ta yi shi ba ko kaɗan. Benin lalle 'yan uwanmu ne, kusan ƙasa guda ce, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin Nijar da Benin. To amma ba za ka iya kwatanta ba Nijar da Benin a matsayi na ƙasa, girman ƙasa ko kuma yawa na al'umma. Yau in babu a ce waɗannan Turawa da suke bayan Benin, to ba yanda za a yi Benin. Benin kamar departament guda ne na Nijar, in ka ɗauka kamar Tillabéri ne. To kenan Nijar, ka diba faɗin ƙasa da gare mu, Nijar faɗin ƙasa ta hi Nijeriya. Yawan al'umma kuma Nijar ta kusa hudun Benin ko biyar kin Benin ma. To ka gani kenan ya za a yi ita Benin ta yarda ta tsokani Nijar da sunan faɗa?
Haka ba za ta taɓa yiwuwa in babu waɗansu wanda suke ingiza ita Benin kin. To don haka wannan abu tuni mu mun sani cewa Faranshi da Amurka yanzu su ne suke tura ita Benin, saboda sun bi duk wata hanya wadda ya dace, wadda ya kamata su gani sun kawo ma Nijar hari. To Allah bai ba su iko ba. To har yanzu ba su dangana ba na cewa lalle sai sun ga sai sun zo sun hargitsa mu ƙasa. Shi yasa kullum muke yawan jan kunnen ƴan uwanmu, ƴan ƙasar mu, cewa yaƙin nan ho yanzu ne aka fara shi. Yaƙin nan yanzu ne aka fara shi. Kal wanda suka taɓa tsammani cewa wai a shi kenan an kare tunda mun fita daga CEDEAO. A'a, yo ai yanzu mun fita daga CEDEAO, amma ai CEDEAO kin ai ba zata ne muka musu muka fita. Zambatar su muka yi muka fita a lokacin da ba su yi tsammani za mu fita ba. Kuma kun gani yanzu abin da yake faruwa, tunda su CEDEAO an ba su kwangila, wannan kwangilar tasu sun amshi kuɗin Turawa, amma yanzu gashi wannan ƙasar da suke nema su cutar da ita, ita ce ƙasar mu ta Nijar, sun huta. Daman ai wanda suke yawanci a cikin ƙasashen AES kin ma a yanzu Turawan wanda suka yi jin haushi ita ce Nijar, saboda intérêt su ya hi taruwa a nan Nijar. Kuma duk wannan yaƙi da ake, kamar da na ce muku, yaƙi ne suke na energy, shine wannan uranium kin namu. Wannan matsala na Benin ma da Nijar, wannan uranium kin iya cikin abin da yasa su waɗannan Faranshi su suka ba Benin wannan shawarar cewa to in har Nijar bata buɗe boda ba, to kalki bari wannan bututu na ta huce. Wannan su suka bata wannan shawara. Duk wanda ya san yadda al'amuran suke tahiya, kakka ƙara kakka rage, su suka ba Benin wannan shawarar. Kuma sojojinsu suna nan, duk da sun karyata, sun ce babu sojoji, babu wane ne wane ne, sun karyata gwamnatin mu, cewa gwamnatin mu ta yi ƙarya, wane ne, a zo a gwada musu sojoji, ina base militaire take, ƙarya ce. Akwai su. A yanda Premier Minister Lamine Zeine ya faɗi haka ne, duk guraren da ya faɗi akwai sojojin Faranshi a nan. Kuma kamar yanda Premier Minister ya faɗi, yanzu fa babu zancen maɗin ɗumi yanzu. Yanzu muna gani garas muke gani. Kuma waɗannan gwamnati na CNSP yawancinsu duka sojoji ne waɗanda suke sai dai généraux, waɗanda ba wai kankanan sojoji ba ne, waɗanda sun yi karatu a cikin ƙasashen nasu na Turawa. Duk wani abin da ya shahi stratégie militaire sun san da ita, kuma su sun yi mu damuwa. Don haka kenan waɗansu 'yan ƙasa waɗanda suke ƙorafe-ƙorafe har suna nema a sa musu su riƙa zargin gwamnatinsu, to ku farka daga barci. Wallahi ku farka daga barci. Abinda waɗannan 'yan CNSP suke a yau, wallahi inda kun sani da ba za ku taɓa ba ma ko a tunani ku kawo ku ce a bai kamata ba, su sun ƙi, Benin ta zo ta yi premier pas, mu muna nan ba mu yi ba komi, wane ne wane ne. Wannan abin bodal wannan da aka rihe shine mafi alkhairi tattare da ƙasar mu a yanzu. Ƙasar mu yanzu kun gani fa, ga Amurka nan bata fita ba, suna nan suna shan kafa. To kuma yanzu an aka buɗe boda, dama Amurka tana jin haushi mun kore ta, horon shi mun riga mun kore ta. Michael Langley ya tafi Benin, za su ƙara gamuwa ne da su da horon shi, in ya so su dawo su cutar da mu. Haka kuke so? To wannan rihe bodal wannan ta Benin ita ce ta himama alheri. Bododi nawa gare mu? Dan me ba a rihe sauran bododin ba? Sauran bododi dan me ba a rihe su ba? A muna da boda da Chadi, muna da boda da Nigeria, muna da boda da Libya, muna da boda da Algeria. Waɗannan bododi duk a buɗe suke saboda mun san babu wata barazana a nan. Ko su inda yau akwai barazana da liƙe su za mu, ba za mu bar su ba a buɗe. To an Benin su bodal wannan tasu, waɗannan sojoji na Faranshi da aka kore su, kamar yadda Premier Minister ya bayani, muka ce su fita su bar Niger a da 1500 kilomètres, kilomita 1500, su tafi can. Suka ce da ta Benin za su huta, muka ce a kan ku huta ta Benin, ku bi can ku tafi daji, kamar yadda Premier Minister ya bayani, ku tafi can daji, in kun tafi can inda kuke so ku je ku jibge kayan ku. Sai suka yi kamar sun tafi, daga baya kuma hallo sai suka yi kewaye suka dawo suka shiga Benin kin. Duka gwamnatin wannan ta CNSP suna da wannan labari, sun san abin da ke faruwa. To don haka ka a yi yawo da hankalin 'yan Nijar, musamman waɗanda suke gani suna da kasuwanci a Benin da sauransu. Da wannan kasuwancin da gare ku a Benin da a zo yau a tarwatsa mu ƙasa, wanne ne yahi? Wannan kwanciyar hankalin tamu tahi lokacin da hankalin mu ya kwanta, lokacin da muka ga babu wata barazana a cikin Benin. Dole ne za a buɗe wannan boda in lokaci ya kai, in ta kama a buɗe ta. Amma a yanzu muna cikin korar waɗannan manyan annamimai ba su huta ba, kuke so mu je mu buɗe boda? Ina hankalin ku yake? To don haka ƴan uwana, ina so ku halka daga barci. Benin Faranshi ta turo ta cewa to yanzu tun da gashi ga wata dama ta samu, Za su wuce da bututunsu, ki ce kawai ke ma baki yarda ba bututun nan ya wuce sai an buɗe boda. Saboda ni? Saboda Faranshi tun da aka yi kudeta na Nijar, kamar yadda akwai wata jarida ta a wannan gashar suna Monde Afrique ta wallafa a game da irin waɗansu ababe, kun gani, da ake na leƙen asiri da ake na ƙasar mu, yanda waɗannan Turawa har yanzu suna bayan mu. Kun ga abin da ya shahi site mu na uranium na Arlit, waɗannan Turawa da Faranshi da Amurka an nuna cewa kun ga sun sa satellite, sun sa satellite, suna supervise kin duk abin da yake faruwa a nan cikin site kin wannan namu na uranium wanda yake Arlit. To kun gani, waɗannan mutane ba aminan mu ba ne, maƙiyan mu ne, maƙiyan mu ne, azzalumai ne. Duk abin da zai cutar da mu shine suke yi. Suna da waɗannan na'urori ne duk wannan tsawon shekarun nan ba su gaba 'yan ta'adda. Tunda dama mun gaya muku 'yan ta'adda ai abakan su ne, kuma wannan 'yan ta'addan ai da su ne suke tahiya don su ci gaba da sace mu ƙasashen mu. To kun gani karara wannan journal kin abin da ta wallafa, kun gani, da wani kamfani wanda yake kamfani ne na gashi da suna surveillance na leƙen asiri na Amurka. Wannan kamfanin su ne suka tai suke sace, suke leƙen asiri duk abin da yake faruwa a cikin wannan site kin namu na Arlit. Kenan in ma akwai wani abu da yake faruwa wata ƙasa da muke ba ko uranium ko nini, za su gani. Kenan kun ga sun sa mu ido. To kenan a yanzu ne ya kamata qu'on soit soudés et qu'on soit très vigilant et qu'on renforce donc notre abin ne quoi, gashi da suna partenariat avec la Russie, surtout sur les plans technologiques, hein, en matière de surveillance da sauransu. Yanzu ya kamata mu yi renforcer, saboda mutanen nan ba barin mu ba za su. Kuma yanzu mun ce révolution ce muke yi. Révolution dole sai an ci wuya. Yanzu ko fara révolution kin ba a yi ba, tun da hal yanzu mutanen nan suna nan tattare da mu, suna nema su samu wata dama ce kawai suke nema, wata baraka ta faru a cikin al'ummar mu, ko kuma su samu hanyar da za su shigo in so su zo su cutar da mu. To shi yasa ku ga muka tashi, in mun ga wani abu zai cutar da mu, ko da na gaji ban na so in wannan, dole sai na fito na yi magana, saboda kawai gani nake ma in na rumtsa ido ko ban yi ba maganar, wani ba zai ji ba balle ya faɗa ko waɗansu kawai za su yi kwana a zo a cuta mu, ko kuma mutane su tashi su yi ta gegiyar politique da saura. Kamar yadda na yi bayani na ce kadda wannan abin ya yi divertir mu, yanda RFI muka gani sun fara maganganu a game da abin da ake so ya kawo baraka. Kun gani, na ce to mu yi hankali, mu yi hankali. Musamman na yi magana a game da yadda suke so su yi utiliser kin Muhammadu Issoufou, su samu mu irin wannan zargi na CNSP da sauransu da wani ne. RFI na muku bayani a game da wancan Seidik Abba da suka zo suka yi a game da maganar da iya Bazoum ta yi, suka zo suka yi wani débat da sauransu. Na muku décortiquer kin hatsari da yake cikin wannan débat kin da suka yi, da yanda ake so a hargitsa waɗansu, a wawantar da waɗansu 'yan Nijar, a sa musu aka in dai da gaske ne, dan menene 'yan CNSP har yanzu ba sai suka kama Muhammadu Issoufou ba? Dan me ba a yi ba kaza? To wannan révolution kin da muke wannan, il faut être vraiment il faut faire très attention et il faut qu'on soit vigilant et il faut qu'on reconnaisse l'ennemi, mu gane waye makiyin mu, waye masoyin mu, su wane ne makiyin mu, su waye masoyin mu. To su makiyan namu su za mu ba gaskiya ko in so mu zo mu yi division kanmu, mu je mu fara ya CNSP. Haka suke so a samu division. To shi yasa na ce muku dan haka duk wata hanya da muka ga za ta ka barka, dole za mu zo mu yi magana. Kenan ku kiyaye, mu haɗa kanmu. Wallahi wannan abin in ya zo, ƙasar gaba ɗaya ce za mu rasa ta. Ƙasar mu tana cikin gakda wargajewa ne. Waɗannan CNSP suka zo suka kwaci wannan ƙasar, suka kubuto mu daga cikin hatsarin da muka samu kanmu a ciki. To kuma a yanzu kuke tsammani shikenan révolution ta ƙare, shikenan in waɗansu nasaru sun tafi can suna waɗansu maganganun su na shirme da saura, maganganun nasu zai tasiri a cikin mu, tunda akwai waɗanda ba su san enjeu kin ba, zai tasiri a gare su. To shi yasa saboda irin waɗannan mutane muke fitowa muke faɗakarwa dan a tashi a holka daga barci. Maƙiyan mu su ne waɗannan les occidentaux là. Kuma waɗannan 'yan CNSP sai da ransu ne suka yi, kasada ce ta rai suka yi, wallahi sun matallahi kasada ta rai, dukansu ba su barci. Yanda mukin da muke bibiya, muke faɗakarwa, muke gwagwarmayar wannan, ban mu barci. In muka ga wani abu ya cuce mu, to su sun yi mu rashin barci. To dan haka mu halka daga barcin da muke. Benin Faranshi ta tura ta. To tunda yanzu ga tunda aka yi kudeta, sun uranium kin sun ci gaba, Orano tana abin ne exploiter kin uranium kin, amma uranium kin iya nan an yi stocké kin shi, babu damar huta, kamar yadda shi wannan article kin ya wallafa, babu damar uranium kin ya huta, iya nan stocké.
Sun rasa hanyar da za su yi su hudda uranium kinsu. Ta ga ina uranium kinsu yake huta? Ta ga Benin yake huta. To yanzu an rihe boda ta Benin. Yanzu to ya za su yi? Kenan shine yanzu suke ta ma Benin pression. In ma kai wani provoquer Niger za su yi, wani ɗan ƙaramin yaƙi ya faru tsakanin Niger, in so a ce Niger za ta yi annexer kin Benin ko wani wane ne wane ne, in ya so su nasaran su shigo ma Benin a zo a hargitsa mu. Tunda duk sun nemi hanyar da ya kamata su zo su tarwatsa mu, sun gaza. Kuma wannan projet na CEDEAO ba su bar shi ba. Shi yasa aka yi utiliser kin, ake so a yi utiliser kin wa'annan yaran da aka zaɓa, wanda na ce muku ma tun da yaran wannan suka fara abubuwan su, ban taɓa ba yarda da aƙidar su, saboda na san yawanci irin aƙidar 'yan Senegal da yawa da su 'yan les Ivoiriens wa abin ne, surtout wayannan su Senghor, irin wannan c'est les Senghor, les Senghor et c'est les traîtres d'Afrique. Su Senghor wa'annan, su Houphouët wa'anda su Houphouët da hannunsu duka aka je aka kashe Sankara. To har yanzu akwai burbushin wannan aƙidar a cikin génération kin na yanzu nasu. Dan haka ka san tarihin mutum, ka san daga ina ya fito. Wayannan su Diomaye Faye da abin ne Basiru ke wannan da wannan kin nan Sonko kin nan, ba wani wannan wa'ansu génération ne. A lokacin nan Obama da ya hau iko ake ce a riƙa kai wai gashi da suna les futurs leaders africains wane ne, aka musu leçon de démocratie da saura, aka ba su irin dan speech speech. Mun ga Obama, na gaya muku, ba wanda a duniyar wannan ta kusa kusan wannan 21e siècle kin, ba wani politicien da ya kai Obama zama populaire in a bisa kan speech ne da wani mi. In ya zo iya speech sai ka ce concert ne ake yi. To mun ga Obama mai, amma ina Obama ya kai Amurka? Ina Obama ya kai bakaken Amurka? Obama shine ummul aba'isa tarwatsa Afirka, saboda hannun shi aka je aka kashe Gaddafi, kamar yadda kullum muke maimaita muku. Ha, aka ce la répétition est pédagogique. To shi yasa kullum muke maimaita muku waɗansu abubuwa dan su tsaya a cikin kwakwalwarku. To wannan gwagwarmaya ba a ma fara ta ba, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce, wallahi ku shirya, babban yaƙi ne ke tunkaro mu. Voilà. Kenan c'est pas wai une petite guerre, ça serait une guerre vraiment de très haute intensité, comme l'a dit le président burkinabé. Kenan c'est pas le moment na wani guerre politique. Yanzu lokaci ne na mu yi soudé. Kal mu saki mu bar wata baraka, ya kasance ba mu da wani slogan sai na patriotism, ya kasance ba mu da wani abu, ɗan Niger ya so ɗan Niger, mu hudda duk wani abu na siyasa. Wallahi yanzu wannan guerre kin da muke yi, wallahi c'est une guerre existentielle. In muka tsaya muka yi rater kinta, to muna rasa ƙasar mu. Komai iya faruwa. Ku diba nan kusan mu Sudan, abubuwan da suke faruwa. Ku diba ku ga abin da ya faru Syria. Ku diba ku ga abin da ya faru Libya. Ku diba duk waɗannan ƙasashe. To ba mu fatan ƙasar mu ta kasance haka nan. To shi yasa ba ma kwana dare da rana, kamar yadda muka ce a matsayin na jihadi muke yi. Waɗanda ba su fahimci wannan tahiya ba su fahimci ta. Mu wannan tahiya da muke muna yi ne don kubuto da ƙasar mu daga wani hatsari da yake tunkaro ta. To shi yasa muke ta jan kunnen mutane, mutane su gane tahiyar wannan ba a ma fara ba. Don haka ba lokaci ba ne na division, lokaci ne na son junanmu, lokaci ne na haɗin kanmu, lokaci ne na mu goya ma waɗannan 'yan CNSP baya hal Allah ya sa mu cimma burinmu gaba ɗaya, duka ƙasar mu kowa ya samu kwanciyar hankali, kuma arzikin da Allah ya ba mu duka 'yan Nijar su mori arzikin da Allah ya ba mu. Amma in muka ce za mu tsaya a yanzu mu fara sa wani tsoro ko mu fara ka damuwa, muna sa ko mu riƙa nema duk wani abin da zai raba kanmu, to wallahi sun matallahi dukan mu sai mun yi nadama a gobe. To don haka mu tashi tsaye. To kun gani yanzu Benin so ne take ta yi provoquer Niger. Kenan yanzu inda Benin ta kai ta halbe ɗan Niger guda, ko aka yi wani abu aka samu wani kaya kaya, kenan kun ga mu ba yarda ba za mu. Kenan on va riposter. Kenan in muka riposter, su kuma les Français sai su shigo musu, in so sai a je a ce a voilà voilà, su nemi mandat na abin ne ONU da sauransu, a ce a ga Niger tana so ta yi annexer kin un petit pays, le Benin, waye waye kaza kaza. Amma Benin in ba dan Français da wani mai wani abu ne, he mi annexer kin su kawai shikenan, in so kawai ta shiga cikin Niger shikenan, sai a zama na lafiya ko ba shikenan ba? To tunda in ba Faransai suke nan ba, Benin a ɗauki ko ɗan bangan Niger aka tara aka ce aka yi su can Benin, sa iya kasu ne, barantana sojojin Niger. Ha, ko ƴan banga ne mu ɗauko su mu kawo su, banna fargaba, ƴan bangan mu ma da ƴan gashi da suna waɗanda suke mafarauta da sauransu, a kawo su a ajiye su a nan bakin boda, ka aka musu Faransai sun iya wuce Niger? Wallahi ba za su shiga Niger ba. To don haka ku gane cewa wannan al'amari ya yi kamari da yawa. Don haka a yanzu ya kamata mu kula.
Mu san abin da yake gaban mu fa, yaƙi ne ake so a kama mu gadan gadan. Dan haka 'yan Nijar, mu tashi daga barci. Duk wani division ba namu ba ne, duk wani baraka kan mu yarda wata baraka ta shiga tsakanin mu. Mu tashi tsaye da kanmu. Malamai, ku tashi ga addu'a. Kun ga yanzu waɗannan annamimai sun iya su hango duka waɗansu abubuwan mu da suke faruwa a cikin ƙasar mu, musamman a game da uranium kin wannan shine suka sa ma ido. Yanzu kun ga a Faranshi ana crise énergétique, a nan Amurka ana crise énergétique. Duk waɗansu tsahin kamfaninnika nan Amurka da gare su wanda suke exploitation kin uranium, ai su ma suna da uranium kin, amma kaɗan ne, bai kai na Niger ba. Yanzu kun ga wajen Texas, wajen Utah, wajen Wyoming, duk waɗannan yanzu satin wannan aka ce ko burbushin ƙasa ta uranium ce aje a nema, saboda suna cikin crise énergétique. Saboda horon shi dama ita tana ba su uranium in ta sato na Niger, tunda na Niger kamar sata ne, banza ne take ɗaukan shi, tunda sun kwatanta mun ba mu da komai. Haka Bazoum ya ce ai sai par pitié France take sayan uranium kinmu. To yanzu gashi par pitié suke sayan uranium kinmu, amma saboda uranium kin ne ake so an mu yaki. Kar ku kara, kar ku rage, wallahi saboda uranium kin wannan ne. To yanzu kun gani caméra de surveillance gare su bisa kan site mu, satellite suka sa. To kenan gwamnati dole mu tashi mu ga Rasha sosai, wannan abin an contrecarrer ke, tunda wancan Imouraren ina ga China aka ba za su yi exploitation shi. China dole ne a zo a musu ko musu magana, a zamana a ga yadda za a yi. Kuma wannan on peut porter plainte, ça c'est de l'espionnage, suna espionner kin ƙasar mu kenan. Ko plainte muka porter mun yi su gaskiya. To wannan kuna tsammani aminnan mu ne? Ba su iya ba su yi repérer kin terroriste, amma sun iya su je duka site mu da saura, sun san abin da ke shiga, abin da ke fita. Terroriste ba su ba suke ba su renseignement da saura, su ce soji sun yi nan, ko ga inda soji suke, ko kaza kaza kaza. Su suka kama terroriste, mun san da wannan. To kuma wannan kuke tsammani wannan mutanen da muke, wa'annan annamimai, wa'annan shedannu da muke faɗa da su, kuma za mu tsaya mu riƙa faɗa ko tsakanin mu ci junan mu bisa kan abin da bai taka kara karya ba? To wallahi kusan da na ce muku wannan guerre kin da ake, c'est une guerre existentielle, ko mu rasa ƙasar mu ko mu samu ƙasar mu ne. To dan haka ku tashi tsaye, ku kama junan ku. To wannan shine saƙon da nake so in isar. Wannan yaki ba Benin bace, Faranshi ce da Amurka suke bayan su. Kusan da wannan, kal kusa akan ku ga Benin ba Benin bace. Benin ko kurku da zahi suka sha, billahi lazi, ko a maholki Benin ba ta iya ta yi provoquer Niger har ta ce wani dan Niger in ya ketara za su halbe shi. Yau ake tare. To kun ga yanzu shirin Turawa, muna zaman lafiya, kun ga yanzu sun zo suna so su haddasa mu faɗa, yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. Haka suka so su haddasa daga sai yawo a yi tsakanin Niger da Najeriya. To 'yan Najeriya tuni suka gane wannan Najeriya da Niger ba wanda zai iya haɗa su, zai wahala. To amma yanzu kun ga sun kewaya inda suka ga za su iya samu su haddasa faɗa, su haddasa husuma. Kenan yanzu tunda dai an hana, kuma yanzu Talon ya san ba yanda zai hana wannan bututu ya wuce. Wai an ce wai sai temporaire, ƙarya ce. Shikenan wannan bututu kullum zai wuce da shi da China ne. Ai da ya ce waye waye China da suka tahi, représentant kinsa suka tahi suna magana, ya ce a buɗe hanya ya wuce, saboda shi ma ai iya samun kuɗi a ciki, iya samun kuɗi a ciki. To ya zai? Dole bututu zai ta wucewa, kuma boda ba za a buɗe ta ba. Dole sai mun tabbatar da babu kowane soji na Faranshi ko na Amurka a cikin Benin. Kuma wannan provocation da suke, dole ne a musu magana, kuma a ce musu voilà, duk abin da suke provocation mun san da wannan. CNSP za su ɗauki matakansu a game da wannan abin da suke. Kuma 'yan Nijar, ku kiyaye, waɗanda suke Benin dole a yi hanyar da za a yi a hudo su masu son huta. Waɗanda kuma hallo yanzu daga yanzu kal kowa ya ƙara shiga in ba wanda yake da iyali ba. Kana da iyalinka, i zaman ka a can Benin kin har lokacin da aka buɗe bodar, tunda sun ce kaza, tunda in aka kashe ɗan Nijar ɗaya, biyu, uku, sun san on va riposter, parce que ba za mu taɓa bayar da Amurka gani ana kashe citoyen kinmu ba, zai taɓa baiwa. Babu ƙasa guda nan Amurka a kashe ba Amurka guda sai sun je sun muku yaƙi. To mu ne kawai muke bari wata ran ana kashe 'yan ƙasar mu su tafi a banza. A yanzu da wannan gwamnati ta CNSP ma yarda ba, duk inda kashe ɗan Nijar dole ne on va réagir. To dan haka Allah kiyaye. Wannan Faranshi ce take turo Benin dan su zo su yi provoquer kin mu. In yi so in muka taba su a ce gashi nan za mu yi annexer kin su, Faranshi da Amurka su shigan musu, in so a zo a mamaye Niger. Kuma abin da suke fata har yanzu suna nan bisa kan cewa Bazoum shine président kin Niger, kamar yadda wancan na muku décortiquer kin wannan débat kin da shi wannan Seidik Abba kin suka yi da wannan interview kin Il Bazoum da aka kawo suka yi décortiquer kin shi anan. Voilà. Donc aka ce l'ancien président, ce non, il est le président, c'est pas l'ancien président. Kenan pour eux, ils reconnaissent Bazoum comme étant le président du Niger jusqu'à présent, la France et les États-Unis. Kenan qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? De venir essayer de semer la pagaille et puis pour ramener Bazoum au pouvoir, c'est ce qu'ils sont en train de faire. Kenan il faut faire très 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 attention. Dan haka l'heure n'est plus à la division. To wannan shine magana da zan yi a yau. A bon entendeur, salut. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.